Ba nisa. Da na samu mai mashin. Ka san dama ni bayan jarin ya yi min alkawarin ma ya ce zai aiko min da roba roba. Da ya ce min ko marsandi. Na ce to idan marsandi aka samu shikenan, in kuma roba roba ne sai in yi haƙuri, saboda ka san ita ɗayan matan na ta yi ƙiba da ita hama ba? Hama.
Kwantar da
Hama ta yi ƙiba da wallahi, amma ta na ba ƙatuwa irin hama.
Kwantar da hankalinka.
Ka san mu duk inda muka ji masoyin Lawan Yahaya da Isa Kufai, to fa sai na ƙarfin mai ƙari. Abin alheri dai. To, kaga jarin nan, naman nan fa na 8,000 ne. Amma tun da kace kana son Lawan Yahaya, kuma kai na hannun damansa ne, na ga alherin da yake fitowa, na ban maka shi a 5,000. An ban maka a 5,000 albarkacin Lawan Yahaya da Isa Kufai.
Alhamdulillah, na gode sosai.
An bar maka shi.
Na gode, na gode sosai. Na Allah Ubangiji ka ba mu Lawan Yahaya kuma.
Amin.
Allah ka ba mu Lawan Yahaya kuma. Wace ce da gyaran ne? Ke ce ko ne? To ku gyara da Allah. Eh, ku gyara naman nan da Allah ya gyara da kyau. Bararraka shi sosai. Kuma kullum muka yi sallah mu ta addu'a, mu ta addu'a muna Allah Ubangiji ka ba mu Lawan Yahaya Gumau da alheri. Allah ka ba mu Lawan Yahaya Gumau a Bauchi ta Kudu.
To, Kin ga.
Insha Allah. Zan turo a kan.
Idan kin san babban kuɗi suke kyauta, in kin ga dala ce ki kawo babanki, kar ki kai wa mamanki. In kuma kin ga hoton ɗan Najeriya a jiki, in ba mamanki.
Amin.
Mai nama, ai ina ƙara jaddada musu ne. Ƙuri'ar mu 2023 Lawan Yahaya Gumau. Ba
NNPP mai alamar kayan marmari.
Ka ji ɗan gari.
Kun riƙe?
Mun riƙe.
To, kar ai mana kuma banda yar wannan ɗan waken zagaye.
Ka je zan turo ma da kuɗin ka.
To madalla.
To haka na siya ma.
Ai wai ka ji zancen da muka yi ne? Ai raɗa ne mata ai.
To shi kenan, a sauka lafiya.
Ai sai magana ta Sai na barka lafiya.
Na gode.
Mu tafi ko?
Sauka lafiya.
Yawwa.
Wannan
To madalla.
Ku shiga ciki ku sa abin da kai ka je ka ɗauro karan nan da za a ɓararrake min naman. Ka je. Ka tafi. Madalla. Ai haka ake. Ko da yaushe mu daga wayar mu da 'ya'yanmu, matanmu, kai hatta jikokinmu kai. Wanda ya kamata mu zaɓa adalin mutum mai adalci. Ba wai mu je mu diga zaɓa abubuwan da zai zo muna cikin gida muke nan daga tagumi ana mai gida kawo kana ina yake. Allah ka ba mu nasara.